Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta.
Yanda Allah ya
Na kake? Wato dama ina so in dan mu dan zauna mu tattauna a habi da munafikin yaro nan, ina gaya ma ya kamata a ce mun dan fara sa da mu a kai. Ni babban abin da na ga kake nan wallahi.
Ita ga magana ta haka take wallahi. Idan ina shan wannan rakin sai kwana dinga shigo min wallahi kwara kwara.
Na tulu, ina son magana da kai.
An gama da Allah shi taimake shi, Allah shi Allah shi kara mata tsawon
Ba zuwa da faramniya.
Abin da nake so in gaya ma shine bai kamata ana yin baki a gidan nan ba, ba ka barin su shigo. Haka kawai, to kar ka sake.
Ai to ya hajiya, za a kiyaye Allah ya soya da ba za a sake kuma za a koma bayan Allah ya so.
Ina wa kai?
Allah ta baki hajiya. Allah ta baki hajiya. Idan ina jin wannan kiran naki wallahi sai ya ana dan ƙaramin giya. Yasa ke ga na zaburo a amma din hawun delan wallahi.
Ai in ka ji kira hajiya, to kira ne na musamman.
Kai kuma sai an samu abinci ka sake dawowa. Bayan ka ci ka ƙoshi, ka koma hita waje ka kai ma bisashen makwabta. To kai ma ka gyara.
Allah ta baki hajiya, insha Allah za a gyara. Kar ki damu.
Ai Za a gyara.
Za a gyara ba.
Ai in a kai.
Dakata da Allah malli. Ina kai?
Na ba Alhaji dawo zuwa zan ta buɗe mai baka je na oda ba hala.
Kai gafara can wawan banza wawan mai gadi. Wa ya gaya ma Alhaji yana dawa a yanzu ya aji mota a gida?
Na mance ne, shi yasa ka san yanayin aiki yadda yake. Idan hajiya ta ce a gyara, kamata ya ce an gyara. Shi yasa gaba ɗaya cikin yanayin aikin ne. Wallahi ai dole ne a
Ƙarya ne wallahi. Za mu je jiya buɗe masa.
Kawo Alhaji na wani kun kasa ku zo ku buɗe ƙofa. Allah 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 ya taimake ka, ranka ya daɗe. Ai kai ni Alhaji ban taɓa sa tsammanin cewa wai talaka yana da taurin kai haka ba wallahi. Allah ya taimaki Hajiya, ina wuni?
Lahiya lau. Abba ne ɗan kuke haka?
A umma, daga unguwar can muke, na sa an kai tayis ta masallacin nan da aka fara aiki. Kuma mun biya gidan su yare da nake nema. Amma sai dai ban same ta ba.
To yayi, Allah ya taimaka.
Ai, ya kai, muna magana da kai. Muna magana da kai.
Jidon Allah, me za ku biɗa ga Alhaji? Kuɗin kaɗai na wallahi Alhaji suka son su ɗai wawa shi wallahi.
Allah.
Wato wannan munafiki da kake gani, tsohon munafiki na naka. Nan shekaran jiya zo ta tara mu da ni da wakai, yake kiran mu wannan ɓoye Allah da kake nema bakar algungumata, kuma sannan ma kira ta, kuma ko kaɗan ba ta da kyau, kuma ka zo ka dake kanta, kai ita ya ka zo ka aura.
Kuma ƙari da haka nan, ya ce idan ka je gidansu kana ruga wa iyayenta kuɗi mahaukata, ya ce wannan asarar banza ce. Ya ce mana wannan yarinyar idan ka ga huskarta, Allah a inda aka yi yaƙin Badar.
Wallahi tallahi Alhaji ba a yi haka ba. Waɗannan yaran shi yasa na ce ka kore su kawai wallahi, waɗanda ko ɗa da uwa suna haɗawa wallahi Alhaji.
Alhaji Allah, ka ji ɗaya daga halin munafikin Allah kenan. Wai ka wai a kore mu, shi munafikin Allah.
Wannan munafiki ne Alhaji. Kai munafiki ne.
Kai ku dakata, ni ba wannan ba ma dan arewa.
Na'am, Alhaji.
Wannan irin makirci a daidai a ci an kulla na a fasa auren yarinyar nan.
A to Alhaji, da ka ta gidan su yaran nan kan liƙa musu kuɗi, ala iyayen to su yadda da kai ba ne.
Kai dakata, ni ina da shawara. Mu haɗa gulma wadda gaba ɗaya da ta sa gaba ɗaya hankalin gidan ya tashi. Sai a wasa wannan auren.
Kamar me kuke nufi kenan?
A Alhaji, abun nufi shine ka tai ka ƙara bankaɗa ma iyayenta kuɗi, ni shine da gafi.
Ba haka nan ba, babban matsalar yayan mahaifinta ya riga ya nace na sai ta auri wancan Anas ɗin.
Ha! To Alhaji, me zai hana shi ma a je a ruga mashi kuɗi, a rikita shi da kuɗi, yanzu kuɗi sun kama shi rikici.
Lalle wallahi Alhaji, magana waɗanga bayan Allah masu albarka wallahi ta yi. A je a samu uban nan a narka mai kuɗi wallahi. Duk da dai kuɗin ka Alhaji, wallahi idan ana zara su jin nake kamar nama jikina ne ake zara wallahi Alhaji.
Lalle wannan shawara ta ku ta yi.
Wallahi.
Ko gida ba zan shiga ba, balle in yi wanka. Ka kira min Saminu kawai ya zo mu.
Allah ya kafar kafar ruwa. Ya da kyau.
Ai
Allah ya da kyau. Yes. A'a, tuni tuni.
Munafiki Allah ne.
Mutumin ka ya fara dawa kan dai.
Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta.
Alhaji Shehu ya ce min jiya, ya ce min da nan zuwa sati 2 babu ba makawa sai an auren Zainab. Amma ni duk ba wanne hita min da hankali ba. Alhaji Kabiru ya ce min bayan wucewar Alhaji Shehu. Na mai bayani ya ɗauki mataki don ni yanzu ban da ta cewa.
Gaskiya ba, Malam Garba, don mu yanzu in dai muna gani kuɗi suna wulgawa, to sai mun hana auren Zainab da Anas.
To, ni yanzu suna cikin ƙauna. Tunda ya riga ya yanke hukunci. Kuma magana kita, don in ina ganin kuɗi suna wulga ko ta halin ƙaƙa ina iya raba armin nan.
Tam, dole mu yi hankuri tun da haka Allah ya ƙaddara. Amma bari in tashi in ɗebo ma ruwa ka sha in kawo ma abincinka.
Haba, yaushe aka nuna mana harkar tsaya? Ga yaro ko jiya mun yi magana shi ya turo min 100,000 a ce wai gashi gashi wai a ce ba shi da yarinya ba.
Kun ga nan ne gidan?
Ok, nan ne gidan. Da Allah shiga kira mana shi.
Kun san farashi ya ba.
Bai da matsala, ka je ka kira mana shi. Ban shiga wannan sai ka abin da Allah.
An ce baya nan, amma ga mata gidan nan zuwa.
Ok, to ya mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa ka sallama mu Alhaji?
A mama, mu ne muka zo kiran Alhaji.
Ku suwa ne?
Mama, sunana Alhaji Kabiru, ni ne wanda ke neman Zainab.
Oh, kai na ka nema cikin nema?
Ai mama.
Kai dakanta, anya ko kana da Muhammadiyya? Ya za a tsaye mu yarinya mijin aure, kai ko kana ce ka ce sai ka arme ta?
Komi kuɗinka, komi ikonka, Zainab ta ma yawa, da nan kwana 5 za a ɗarma ma Zainab arme.
Amma mama ki sani, sai na auri Zainab. Ko da abun da na mallaka da kuɗina da Kaduna zai ƙare, sai na auri Zainab.
To sai ka arme ta? To tun da ka uwarta ka ubanta, to ɗarma mata aure magani.
Assalamu alaikum mutanen garin Gumi, ƴan uwa da abokan arziki. Alhaji Ibrahim D Fata yana tallata muku manhaja ta watan kamar yadda kuka ganin wannan bindin haka, duk inda kuke buƙatar sa, insha Allah da kun kira wannan lambar wayar kamar haka za ku same shi.
Ko ga mai buƙatar naman kai zuwa ko ga naman kanun shanu ko na awaki, duk mai buƙata kai ko magan da kake buƙata fata ke za ka same ta. A yi maka miya mai daɗi mai maiko wadda za a ci gidanka a wadata kuma a ji daɗi. Ga mai buƙata za ka iya samun ɗan fako ko ƴar ƙuda. Insha Allah za ku same mu ko muku bincike mu ta lambar waya kamar haka. Za ku same mu ɗan fako ko ƴar ƙuda. Kuma ga duk mai buƙatar mu zai iya kiran mu ta lambar waya. Insha Allah inda kake ana iya kai maka shiya cikin sauƙi. Insha Allah.
Kai har ma hanji akwai su masu rai. Don haka ni ma kaina ina sayo matata, ina kai mata. Matata mai tana min, tana gyara min shiya. Don haka ina ba ku shawara, ƴan uwa, abokai, masoya, ya kamata ku zo wajen Ibrahim D Fata a nan Gumi.
Ko ku cin muna ɗan fako insha Allah. Sannan za a fara buɗe wannan wurin 5 ga watan azumi. Za a fara buɗe wannan wurin. Duk wanda zo insha Allah zai same mu kuma za ka ji daɗi da kayi sau ɗaya insha Allah sai ka marmarin ƙara in Allah ya yarda.
Za ku iya samun mu ta lambar waya kamar haka.
Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta.
Zainab, jiya ban samu damar zuwa ba saboda aiki ya kai mu har dare. Shine sai yanzu da yake yau ba aiki sai na zo. Me yake faruwa? Menene kike so ki gayi min?
Dama maganar da na so in gaya ma a jiya dangance da abin da an kai maka a gidanmu. To kar ka damu, dan Baba Shehu ya yanke hukunci a kai. Ya ce nan da zuwa sati 2 za a ɗaura mana aure. Hakan ya yi ma bebi na?
Alhamdulillah. Hakan ya yi. Kin ga shi yasa ake cewa komi a yi ta haƙuri, a yi biyayya ga iyaye. Ki ce nan da zuwa sati 2 zan zama angon Zainab kenan.
Ko kuma ka ce zan zama amaryar Yaya Anas ba?
Ai dama ni kin daɗe cikin raina. Dama mafarki na na san ke amarya ta ce. Ina wani baba?
Zainab, tashi wuce gida. Tashi ki wuce gida nace. To kai me haka nan? Tashi wuce zuwa gida. Tashi wuce. Ya kai talaka mu talaka, kai talaka mu talaka, ka dame mu, ka dame ko gida.
Assalamu alaikum masoya namu masu kallon shirye-shiryenmu, maza da mata, yara da manya. Muna miƙa gaisuwa a gare ku da kuma irin gudunmawar da kuke ba mu.
Ta bibiyar channel ɗinmu da kuke yi, kuna ganin abubuwan mu na yau da kullum.
Sa'an nan muna miƙa gaisuwa ga shugabanmu, babanmu, jigonmu, wato sarki na 15, Emiyan Gumi, wato Justice Lawal Hassan Gumi. Dangane da yake faɗa da matasa su tashi su inganta da kansu, su dogara da kansu, domin su guji zaman banza.
Ƙwarai kuwa Tulu, wannan magana taka haka take wallahi. Domin Emir mu Justice Lawal Hassan Gumi ya hore mu da mu guji irin waɗannan ɗabi'un, kama da zaman banza shina da kawo sata, shina kawo banga siyasa, shina kawo shaye-shaye da sauran ɗabi'u mara kyawu irin waɗannan. Don girman Allah matasa namu mu guje su.
Sa'an nan muna miƙa gaisuwa ga manya-manyan shugabanni namu na wannan gari mai albarka, wato garin Gumi Local Government, Zamfara State. Kama ga irin manya-manyan 'yan siyasa da kuma manya-manyan 'yan boko da kuma manya-manyan 'yan kasuwa namu na wannan gari namu mai albarka.
Kama da irin su Baba Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, Irin gina mana manya-manyan masallatai da suke a cikin wannan garin namu mai albarka.
Kamar irin Honorable Muhammadu Sani Takori Gumi, kamar yadda ke ƙoƙarin ganin an saman ma matasa harkar yi domin su inganta kansu, su daina zuwa gidan 'yan siyasa.
Kama da irin Alhaji Abubakar Garba Bargaja Gumi, Sarkin Yaƙi. Irin taimaka ma talakawa da hike a cikin wannan garin namu mai albarka da kuma ƙauyuka, babu ƙaƙƙaftawa, ba dare ba rana.
Da kuma irin Wazirin Gumi, wato Honorable Yusuf Abubakar Zugu, dan ganin yadda yake taimakawa matasa, irin ya ba su kuɗaɗe na sana'a da kuma ababen hawa, kama daga mota, irin mashin da kuma wayoyin hannu. A ɓangaren mata kuma yana ba su firij firij da kuma teloli domin kowa ya dogara da kansa.
Da kuma babban dan majalisar mu mai wakiltar Gumi da Bukkuyum, wato Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi, na kawo mana manyan makarantun ne a cikin garinmu domin matasa su samu karatu cikin sauƙi.
Kama da irin Ahmad Usman Langasa, da irin taimaka ma addinin Musulunci da yake, irin sabanta masallatai na sallah waɗanda muke yana sabanta mana su bakin gwargwado, billahi lazi.
Kama ga babanmu, wato Alu Mai Ƙwarya, da kuma irin babban ɗan bokonmu, wato Alhaji Umar Musa, kamar yadda ya taka rawar gani na ganin jawo matasa na Gumi kowa inganta da kansa. Da kuma irin 'yan kasuwa namu, muna ƙoƙari, amma da za a ce mu dinga koyi da irin wato Maruje, kamar yadda kar da masara a daidai lokacin da muke a cikin wani hukuba, da za a ce mu dinga koyi da shi 'yan kasuwa, da na tabbata cikin wannan gari namu in Allah ya so yadda za a samu sauƙi. Saboda haka 'yan kasuwa namu, don Allah mu dinga koyi da Alhaji Umaruje. Sa'an nan mutanen Gumi da kuma kewayenta, ina mai ƙara jan hankalinmu akan mu daina bacin shugabanni, saboda bacin shugabanni illa ce. Duk shugaban da muka bata mu, bacin nan zai dawo ma ba kowa ba. Saboda haka masoya namu, don Allah mu daina bacin shugabanni, mu guji bacin shugabanni. Kuma banga siyasa illa ce, shaye-shaye ma illa ce, don Allah mu daina, matasa namu.
Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta.
Sha'abu, kai na ka shigo hakan ga babu sallama babu komi. Rai a ɓaci hakan ga. Lafiya komi ya faru?
Umma, ba komai.
A'a Abba, ka gaya man gaskiya don ban saba ganin ka cikin irin wannan hali ba.
A ba komai, wani ne ya ci min a majalisa, Umma, ya ɗan ɓanna min rai.
To Abba, ba komi, duk wanda a cikin mutane dole wata ran sai ya samu matsala. Al'amarin duniya dai shi hankuri. Dole sai kayan hankuri ga al'amari kowane iri na. Babu komi, Allah ya sauwaƙe, ni bari in shiga ciki.
Yarinyar nan ta yi kalar manya ya
Kai dakata, anya ko kana da Muhammadiyya?
Zan rasa komai.
Kai dakata, anya ko kana da Muhammadiyya?
Assalamu alaikum masoya namu, wannan fim din namu da kuke kallo mai suna Sai Na Aure Ta, shiri ne mai dogon zango mai faɗakarwa da ƙayatarwa. Za ku iya bincika ta a YouTube channel mai suna Usama Senior Gumi a duk ranar Litinin da ƙarfe 8:30 na dare in Allah ya so da za a dinga saka muku wannan fim namu mai suna Sai Na Aure Ta. Ga mai buƙatar talla kuma zai iya kiran mu ta wannan lambar da take tafiya kan bidiyon mu a koda yaushe. Mun gode, mun gode masoya.
Anti, yaya Anas mutum ne mai kirki kuma ba ruwan shi da an yi anti.
Kai, ina zaka? Ina zaka? Banza ba wajen.
Sai Na Aure Ta shiri ne mai dogon zango, shiri ne wanda zai dinga fito muku a duk ranar Litinin da ƙarfe 8:30 na dare in Allah ya yarda. Ku nemi wannan shirin a YouTube channel mai suna Osama Senior Gumi.
Malam Garba kenan. Ai ka san wannan yayan naka.
Bye bye.
Collaboration Zayyanu Garba ɗan wasa, labari Usman ɗan Arewa, tsara labari Usama Senior Gumi, Hassan Tulu, Abba Wakai.
Na so su bashi kashi, su fara bashi kashi wannan ne.
An dai kama shi ko?
Yan daba kamar na kukan kura.
Ko mu ɗaukan mataki kwakwara game da daban.
Ta hanyar yin fyaɗe.
Sai Na Aure Ta.
Ba wasu 'yan daba wallahi.
Kai dakanta, anya ko kana da Muhammadiyya?
Sai Na Aure Ta.
Kai talaka mu talaka da.
Sai Na Aure Ta.
Zainab, ke kyauta, kuma na daɗi ma da ke. Wallahi ke kyauta. Allah shi miki albarka.
Kada ku sake a baku labari, Sai Na Aure Ta.
Ana magana yarinya ta yi aure, yanzu ana son a bi hanyoyin da za a bi a kasa ki auren Alhaji ya aure ta, ka zo kana wani magana wai Allah shi ba. To da Allah ka shiga wurin magana.
Gaskiya ne.
Darakta Hassan Tulu, Assistant Director Abuwakai. Sai Na Aure Ta. Ba da umarni Usama Senior Gumi. Editor Usama Senior Gumi. Location Manager Umar Lazumi. Welfare Director Ibrahim Dakta. Clipper Saminu Dan Alaji. Script Writer Usman Dan Arewa. Soundtrack Zahraddini Garba Dan Wasa. This film includes irresponsible parents. Kamar dai yadda muke tallata muku wannan fim mai suna Sai Na Aure Ta, a kotu a nan ne za a gane gaskiya a gane ƙarya. Producer Zayyanu Garba Dan Wasa Gumi, duk a cikin shirin Sai Na Aure Ta. Kada ku saki a baku labari. Masana'antar Zayyanu Garba Dan Wasa Film Production ke gabatar muku da wannan fim mai suna Sai Na Aure Ta. Ku neme shi a YouTube channel mai suna Osama Senior Gumi.